Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'ar musulmi, salamun alaikum. Yau 2 ga watan sabuwar shekara, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 7 2023 in sahal kabaru. Shirin da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka wuyar magani kenan. Yau muna kan shiri na 48. Abinda za mu faɗa muna fata ya zama mai amfani gare mu ga kuma mai neman gaskiya. Dan shi maƙiyin gaskiya duk inda ka zo masa da ita ta kowane hali to ba karɓanta zai yi ba. To yau nasiha tamu a cikin wannan shiri mai taken jahilci ya fi hauka, kusan zan karkata shi akan mutanen da suke ganin mutuncin ƙur'ani, suke yadda da hukuncin ƙur'ani, suke yadda kuma da girman Allah. Kamar yadda Allah ya fara ba masu imani haƙuri a cikin al'amura, kafin matsala ta zo yakan ba su haƙuri. Ran da ta zo dama an riga an zube maka jarin haƙuri. A wata aya inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Yace ku masu imani ku yi haƙuri, kuma ya ƙara taukidi ya ce ku ƙara yin haƙuri. Yace ku yi haƙuri kuma ku ƙara yin haƙuri, wa rabidu ku tsare zukatanku, ko da zuciyarku na son wani abu in Allah bai so ku yi haƙuri. Kuma ya ce ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihuna, saboda ku cimma burinku. To yau a nasihar tamu a cikin wannan shiri mai taken jahilci ya fi wuyar magani shine kowane zamani ya zo dama ƙur'ani yana daidai da shi. Abin da yasa na ce zan yi wa 'yan uwa waɗanda suke ganin daraja alƙur'ani ya isa ya ce su yi ko su bari, wannan kuma ba wai wani ɓangare nake magana ba, duk musulmi in dai da gaske yake shi musulmi ne ya san cewa ƙur'ani ya isa ya ce ya yi ko ya bari. Idan ka ga musulmi yana ganin cewa ƙur'ani bai ishe shi ba, to mu ne dai muke kiran shi musulmin, amma akwai sauran rina a kaba. To wannan magana da zan yi ita ce, a duk abin da za mu yi Allah ya aje mana aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai koyi ya riga ya gama gabata dangane da rayuwar rasulullahi wanda ya ɗauko ƙur'ani, wanda aka fara cewa yi wa'azi a duk duniyan nan dai mu musuluncin da muke yi shine Annabi Muhammadu shi ya zo da ƙur'ani, in ba annabawan baya ba can na farko tukunna. To a wannan rayuwa tamu ko a wannan zamani namu, a wannan ƙarni namu na ƙarshen rayuwa, daga shi ba annabi, to annabi ya yi wa'azi. Amma tambayar ita ce, tsarin wa'azin da muke yi yanzu mu ma irin yadda annabin ya ne ko kuwa? To wannan magana tawa ko nasiha tawa gaba ɗaya zan shigar da ita cikin midiya ne. ‘Yan uwa masu da'awar Ƙur'ani, kamar yadda na kawo aya Allah ne ya faɗe ta ba ni na ƙirƙire ta ba yanzu, cewa ku yi ta haƙuri. To kada ku ɗauki layin zamani dan ana yin wani abu ku riƙa auna shi da littafin Allah. Da'awa da ake yi ta tozarta mutum ko ta liƙa hoton mutum, ni ina ba da shawara kamar yadda Ƙur'ani yake ba da shawara, ya kamata mai bin littafin Allah ya cire hannunsa daga wannan. Idan ka liƙa hoton mutum ka zo kana magana, abinda kake magana da'awa ana isar da ita ne ga duk duniya, wa ma arsalnaka illa ka fatan linnasi. Amma ka liƙa hoton wani mutum ɗaya ka ƙare lokacinka a kansa shi kaɗai, a kan halinsa, ƙaddara yana da laifin. Shi ƙur'ani faɗin yanzu in ya kira munafukai, shi munafiki in yana ciki ya san sunan shi munafiki, amma ba zai kira ɗan Asabe ko ya kira Mati ko ya kira ɗan Lami ko ya kira Modi, ba ruwan ƙur'ani da wannan, yana kiran siffa ne. Saboda haka ni abin da nake gani nake ba da shawara kamar yadda ƙur'ani ya ba da shawara, duk ɗan adam da Allah ya halitta, Allah bai yadda ka zo kai masa nasiha kai masa wa'azi kuma ya zama ka tozarta shi ba. Ka liƙa hotonsa, kana nuna shi, kana kama sunan shi, kana tozarta shi, ko da wasu mutane na yi, ba da su ake koyi ba, ana koyi da abin da Ƙur'ani ya faɗa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asai an yakunu khairan minhum. Kada wasu mutane su riƙa yi wasu izgilanci. Shin kana jin a matsayinka na mai adalci ba izgilanci ba ne ka zo ka liƙa hoton mutum kana tozarta shi a midiya? Kana jin ba izgilanci ba ne ka liƙa hoton mutum har kana kushe wata irin halitta da Allah ya masa? Har kana tozarta shi a duniya kana cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har kana nuna shi da kibiya? Shin nuni da hannu fa a matsayin tozartarwa Alƙur'ani ya hana.
Shine la yaskar qaumun min qaumin. Kada wasu mutane su riƙa wasu izgilanci. Izgilanci duk ɗaya ne da kana midiya da ka zo wuciya kan titi na nuna ka da baki in ce gashi nan, in nuna ka da yatsa in ce gashi nan. Ka zo ka sa hoton mutum a cikin midiya kana cewa da awa kake irin ta manzon Allah, ka nuna shi da kibiya, gashi nan mutumin banza ne, gashi nan lalatacce ne, gashi nan ku gan shi, gashi nan kaza. Ina kira ga yan uwa masu bin littafin Allah, ko da ku za a sa hoton naku a zage ku a tozarta ku, ku bari Allah ya muku nashi aikin. Allah ne fa ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zamo kamar wanda suka watsar da Allah. Su duk abin da za su yi a rayuwa suna bin abin da ransu yake so ne, ba abin da Allah yake so ba. Saboda haka da'awa a midiya, ana isar da Ƙur'ani duk inda ya kamata, amma kar ka isar da Ƙur'ani. Da za ka ji shawara, ka kiyayi liƙa hoton wani mutum a cikin midiya kana nuna duk duniya kamar ba lalatacce irin shi, ba hallakakke irinsa, ba ɗan bid'a irinsa, ba mushriki irinsa, ba kaza. In ka tashi kai wa'azi kamar yadda muke wa'azi, muka zo muka ce Ƙur'ani shi kaɗai ne gaskiya, duk abin da ya saba wa Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Kai da kake cikin midiya in ka saba wa Ƙur'anin ka sani. Kai da kake cikin midiya in ka saba wa Ƙur'anin ka sani, ba sai na sa hoton ka na liƙa ka ba. Saboda ka ina ba mabiya littafin Allah shawara, dan ku kuke ganin doka ta Alƙur'ani ku yadda ku ɗauka ku yi aiki da ita. Yanzu da zan tambaye ka, kana da ayar da zaka dire cewa ka liƙa hoton mutum ka riƙa tozarta shi a duniya? Wannan ba aikin mu ba ne masu Ƙur'ani. Aikin mutumin da bai san Ƙur'ani ba ne, aikin da mutumin da bai san yadda ake da'awa ba ne, aikin wanda bai san yaya ake kira zuwa ga musulunci ba ne. To wannan dama ɗan lokaci ne, ya kamata a ce nasihar ta kai aƙalla awa ɗaya, amma da yake shirin na 'yan mintuna ne gashi lokaci ya yi. To wannan shine saƙon da za mu miƙa yau a taken shirin jahilci ya fi hauka wuyar magani. Me yasa Allah yake kira mutum jahili? Ya yi ƙi ya ƙi yin aiki yadda Ƙur'anin ya ce a yi. Ko shi manzon Allah cewa ya inni akafu in asaitu rabbi azaba yaumin azimi. Idan manzon Allah yana jin tsoron ya saba wa abin da Ƙur'ani ya ɗora shi, ina da kai ina da ni. Da haka da Allah ƴan uwa masu bin littafin Allah, ku kiyaye, ba usulubin da'awa ba ne na mai mutunci wanda zai ganka yadda cewa kana kiransa dan ya gane. Da ka liƙa hotona abin da nake gani kawai kana so ka tozarta ni ne a duniya, ba kai min nasiha ba. Kada dan duniya tana yi ka ɗauka. A duniya ba tana shirme ba, tana ƙaryata Ƙur'ani, me yasa muka ki ɗauka? Saboda mun ga ƙaryata Ƙur'ani kafirci ne, jayayya da Ƙur'ani kafirci ne. To idan sun zo da wani abu su kuma suna yi wanda ransu yake so, mun birbibi mun bi su, ba za mu dawo da tunaninmu mu ga Ƙur'ani ya yarda ko bai yarda ba. To ashe kuma an yi aikin banza kenan, baya baya zane. Saboda haka wannan ita ce nasihar da za mu miƙa a wannan safiya. Muna fata Allah ka ƙara fahimtar da mu littafin nan. Allah kar ka sa mu yi tunatarwa don mu tozarta wani, don mu ci mutuncin wani. Allah kar ka sa abin da za mu karanta na littafin kai zama za mu huce haushi kan wani. A nan za mu dakata sai wani lokaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.